'Yan sanda a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun yi amfani da barkono mai sa kwalla domin tarwatsa masu zanga-zanga waɗanda ke nuna adawa da jinkirta zaɓen shugaban ƙasa a yankuna uku. Yanzu yankunan Beni da Butembo da Yumbi za su yi zaɓen ne a watan Maris. Sauran yankunan ƙasar kuma za su yi zaɓen ne a ranar Lahadi mai zuwa. Hukumar zaɓe dai ta ce ta ɗauki matakin ne saboda matsalar rashin tsaro da kuma haɗarin kamuwa da cutar Ebola. To shirya zaɓe dai a ƙasar da girmanta ya kai na yammacin Turai wani babban ƙalubale ne. A yankunan karkara inda kashi 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar ke zaune, mutane da dama na nuna shakku kan ko wani sabon shugaban ƙasa zai iya kyautata rayuwarsu a zahiri. Wakiliyar BBC Louise Dewas ta leƙa lardin Equateur, ga kuma Fauziya Kabir Tukur da fasarar rahotonta.
Waɗannan samarin na kai kayan zaɓe ne ƙauyuka masu nisa ta yadda mutane a can za su iya yin zaɓe. Hukumar zaɓen na fuskantar wani gagarumin aiki. Samar da kayan aiki ga rumfunan zaɓe 75,000 a wannan makekiyar ƙasa. Tuni sun makara da sati ɗaya. A lardin Equateur, hanyar kawai da ke ratsa kurmi tsakanin babban birnin Mbandaka da ƙauyukan zagaye ruwa ya cike ta. Mutane na faɗi tashin gano hanyar. Wasu na daɓar sayyida, saura kuma a kekuna. Bayan tafiyar kilomita 15, mun isa wata rumfar zaɓe a ƙauyen Jambo a ranar da ya kamata ta kasance ta zaɓe. Babu kayan zaɓe, ba a liƙa rajistar masu zaɓe ba, babu kuma rumfunan zaɓe, ba akwatunan zaɓe.
Nous écoutons simplement les voix des ondes que
Mun ji jita-jitar cewar kayan zaɓen za su isa cibiyoyin zaɓe, to amma kawo yanzu babu abin da ya iso.
Rashin tsarin yanayin ya sa mutanen ƙauyen sun damu. Idan har aka yi zaɓen, mutane da yawa na jin za a yi magudin zaɓe. Joseph Alangiya manomin abarba ne, ya ce a Jambo dole kowa ya kula da kansa.
Ici, la vie est difficile.
Rayuwa ta yi wuya a nan, ba mu da asibiti, ba mu da hanyoyi, babu magani, babu wani da ke da kuɗi.
Yana jin an yi watsi da shi, to amma har a haka yana son kaɗa ƙuri'ar.
C'est notre droit.
'Yancinmu ne mu yi zaɓe, idan ba mu yi zaɓe ba, wannan ƙasa ba za ta yi aiki yadda ya dace ba. Za mu so mu sake shiga cikin wahala.
Joseph da matarsa Esther suna da yara bakwai. Manyan yaran uku ne kawai suke iya zuwa makaranta.
In Jombo, 400 people are registered.
A Jambo mutane 400 ne suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a. Ɗan wani kaso na mutane miliyan 40 a dukkanin ƙasar. To amma wannan ƙauye na wakiltar wasu dubbai daga arewa zuwa kudu, sannan daga gabas zuwa yamma, a inda mutane ke son kaɗa ƙuri'a, to amma suna jin cewar makomarsu ba ta a hannunsu.
Wata cibiya da ke nazari a nan Birtaniya ta ce giɓin albashin da ke tsakanin ma'aikata baƙar fata da jinsuna marasa rinjaye da kuma takwarorinsu farar fata ya zarta dala biliyan 4 a shekara. Cibiyar ta The Resolution Foundation ta yi nazari ne akan ma'aikata 100,000 a tsawon shekaru 10 da suka wuce. Gade Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Wannan rahoto ya mayar da hankali akan ma'aikata miliyan 1.900 baƙaƙen fata da Indiyawa da 'yan Pakistan da 'yan Bangladesh. Ya duba giɓin albashin da ke akwai da kuma abin da ya kira cin zali wajen biyan albashi. Giɓin shine inda ma'aikata baƙaƙen fata da sauran tsirarin jinsuna ke karɓar albashin da bai kai na takwarorinsu maza fararen fata ba, saboda abubuwa kamar ƙananan ayyukan da suke yi ko kuma rashin ilimi mai nagarta. Binciken nasu ya gano cewa rukunin da abin ya fi shafa shine na maza baƙaƙen fata masu digiri waɗanda ake biya kusan fan 3 da kwabo 90 ƙasa da takwarorinsu farar fata. Daga cikin mata masu digiri kuwa, baƙaƙen fata na fuskantar babban gibi, suna samun fan 1 da kwabo 62 ƙasa da takwarorinsu farar fata. Mazaje 'yan Pakistan da Bangladesh ne abin ya fi wa muni a tsakanin waɗanda ba su da digiri, inda suke samun fan 1 da kwabo 91 ƙasa da sa'a ɗaya. Cibiyar na son ganin gwamnati ta faɗaɗa bayanan giɓin albashin jinsuna da tuni ta sa kamfanoni suka wallafa a farkon shekarar nan ta hanyar daidaita albashi bisa la'akari da launin fata. A halin yanzu kashi 3 cikin 100 na ma'aikatu da kamfanoni ne kawai bisa raɗin kansu ke wallafa giɓin albashin ma'aikatansu. Ministocin gwamnati sun ce suna tuntuɓar ma'aikatu da kamfanoni bisa batun.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yanke wa tsohon mataimakin shugaban hukumar leƙen asirin China hukuncin ɗaurin rai da rai bisa laifin cin hanci da tsegunta bayanan kasuwanci da kuma yi wa wasu jama'a barazana.
Ana zargin Ma Jian da iyalansa da tara fiye da dala miliyan 20 ba bisa ƙa'ida ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sake buɗe ofishin jakadancinta da ke Damascus, babban birnin Siriya. Ana kallon matakin a matsayin wani abin ƙarfafa gwiwa ga shugaba Bashar al-Assad. An rufe ofishin ne jim kaɗan bayan fara yaƙin basasar Siriya. Sarki Salman na Saudiya ya naɗa sabon ministan harkokin wajen ƙasar Ibrahim Al-Asaf, wanda ya maye gurbin Adel Al-Jubair. Yanzu Mr. Al-Jubair ɗin zai riƙe muƙamin ƙaramin minista ne a ma'aikatar ta harkokin waje. Ba a dai bayyana dalilin garan bawul ɗin ba. To idan kana tafiya akan titunan Kampala, babban birnin Uganda, akwai yiwuwar ka ga matasa ɗauke da kwanduna ko bokitin roba suna sayar da farar da aka soya ko aka gasa. Jama'a da dama ne dai a ƙasar ta Uganda, musamman ma mazauna birane, ke cin fara a matsayin wani abun maƙulashe. Sai dai yanzu ana nuna damuwa kan yadda yawan farin ke raguwa a ƙasar. Kadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Waɗannan masu kamun farin ba su san ainihin yawan farin da za su kama yau da daddare ba, amma suna kimtsawa da kyau. Irin tarkon da ake ɗanawa kenan don kama farin a wannan gari da ma yankuna da dama na Uganda. A wannan lokaci na shekara, fara na kasuwa sosai. Aikin kama fari na da wahala, kuma za a shafe dare ana yi. Idan gari ya waye sai a kai farin kasuwa domin sayarwa. Sai dai a 'yan shekarun nan yawan farin da ake kamawa yana raguwa sosai. Jama'a da dama a Uganda dai na cin farin a matsayin kayan maƙulashe. Suna ƙunshe da sinadarai da dama masu gina jiki. Ana samun amfani sosai daga sana'ar sai da fara, musamman a birane. Mutane fiye da biliyan 2 a duniya ne ke cin dangogin fara. Kuma a shekarar 2013 wani rahoton Hukumar Abinci da Ayyukan Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya, FAO, ya yi kira ga jama'a da su ƙara fara a cikin abincinsu. Sai dai yadda farin ke rasa muhallinsu yana barazana ga rayuwarsu.
So what we have here is this
Wata tawagar masu bincike daga Jami'ar Makerere na ƙoƙarin nuna yiwuwar kiwon farin domin a riƙa samun su a kowane lokaci na shekara.
We would want to come up with a package.
Muna so mu ƙirƙiro wata fasaha domin jama'a su riƙa samar da farin. Ina nufin hanyoyin da za su yi kiwon su domin a samu wadatar su.
Tuni dai masu binciken suka tabbatar da cewa za a iya kiwon farin a yanayi mai sanyi irin na ɗaki. Sai dai a yanzu fara na ci gaba da kasancewa kayan maƙulashe da jama'a ke matuƙar buƙata a Uganda.
To a filin wasanni kuma, a gasar Premier ta nan Ingila, yanzu haka Southampton na fafatawa da West Ham.